Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Wannan sirri da kuke gani sirri ne na dafa'i, laƙani ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Maza da mata da kuke neman sirri na dafa'i, to albishirinku, ga sirrin dafa'i, ga laƙani na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake so Allah ya kare ka dukkan sharri, sharrukan mutane, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, sharrukan abokanan gaba, to kai amfani da wannan sirrin za ka samu kariya daga kowane irin sharri. Dukkan mace da kike neman dafa'i, kina neman kariya daga sharrukan mutane, kina neman kariya daga sharrukan maƙiya, kina neman kariya daga sharrukan mahassada, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu kariya ta musamman da yardar Allah. Domin wannan sirri ne na dafa'i mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Kuma wannan sirrin musamman irin 'yan siyasa ko manyan ma'aikatan gwamnati ko manya manyan 'yan kasuwa, to wannan sirrin dafa'in naku ne. Yauwa, wannan sirrin dafa'in naku ne insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku dai danna mana subscribing kuma sannan ku danna alamar ƙararrawa. Sannan kuma ku yi mana share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na dafa'i. Dukkan namiji da kake so Allah ya kare ka sharrukan mutane, kana so Allah ya kare ka sharrukan maƙiya, kana so Allah ya kare ka sharrukan mahassada, kana so Allah ya kare ka sharrukan abokanan gaba, to kai amfani da wannan sirrin za ka samu kariya ta musamman daga dukkan sharrukan mutane da sharrukan maƙiya da sharrukan mahassada da sharrukan abokanan gaba insha Allahu ta'ala. Haka zalika dukkan mace da kike neman kariya, kina neman tsari daga sharrukan mutane, sharrukan maƙiya, sharrukan abokanan gaba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu kariya ta musamman da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na dafa'i, mujarrabin laƙani ne na dafa'i. Kuma wannan sirrin musamman ma irin 'yan siyasa da manya manyan 'yan kasuwa da manya manyan ma'aikata na gwamnati. Wannan sirrin dafa'in yana da matuƙar tasiri da muhimmanci a wajen ku. Domin dukkan namiji ko mace da ya yi wannan sirrin, to duk wanda zai ƙulla ma sharri in ya ma ƙulla ma ya ƙulla a banza. Dukkan waƴansu maƙiya, mahassada, abokanan gaba, in dai ka yi wannan sirrin to fa ka fi ƙarfinsu har abada. In dai mace kin yi wannan sirrin to kin fi ƙarfin maƙiya, kin fi ƙarfin mahassada, kin fi ƙarfin abokanan gaba har abada insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin na dafa'i yanda ake yin sa shine, yauwa, dukkan namiji idan kana so za ka yi wannan don neman kariya daga sharrukan mutane, sharrukan maƙiya, sharrukan abokanan gaba, sharrukan mahassada, ko kuma mace ne kike so za ki yi amfani da wannan sirrin don neman tsari daga sharrukan maƙiya, mahassada, abokanan gaba. To shi wannan sirrin duk wanda yake so zai yi shi, ko mace ko namiji, mutum zai bari ne sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi to sai mutum ya tashi sai ya yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan to sai mutum ya zo ya yi sallar nafila raka'a biyu. Yauwa, kuma kowace raka'a za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin kowace raka'a. To bayan mutum ya yi dukkan raka'a, raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin, raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. To ko mace ko namiji bayan mutum ya yi sallama sai mutum ya yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin wa in yakadu allazina kafaru la yazliqunaka bi absarihim Lamma sami'u zikra wa yaquluna innahu lamajnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Da niyyar Allah ka tsare ni dukkan sharri, sharrukan mutane, sharrukan maƙiya, sharrukan mahassada, sharrukan abokanan gaba. Allah ka tsare ni sharrukansu, Allah ka kare ni sharrukansu, Allah ka kiyaye ni sharrukansu, Allah ka min hijabi daga kowane irin sharri na abin halitta. Haka namiji zai faɗa, haka mace za ta faɗa. To sai mutum ya wuridinsa 1111. Bayan mutum ya yi 1111, sai mutum ya karanta Suratu Yasin ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas, in sun samu ne gaskiya a samo tinkiya a yanka a yi sadaka, ko kuma a samo rago a yanka a yi sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan wani ɗan siyasa da kai wannan sirrin, ko kuma wani babban ɗan kasuwa kai wannan sirrin, ko kuma babban ma'aikacin gwamnati kai wannan shirin. To wallahi dukkan wasu sharrukan maƙiya, mahassada, abokanan gaba ka fi ƙarfinsa har abada insha Allahu ta'ala. Ba wani wanda zai ma wani abu ya same ka insha Allahu babu. To 'yan uwa, Allah Ubangiji ya taimaka mana. Kuma 'yan uwa, ku riƙa daurewa kuna yi mana sharing, su liking, su comment ɗin nan duk ya kamata a ce ku riƙa yi mana, don ganin sirrika ko da yaushe ba ku so muke ta yi cikin sauƙi ba tare da kun wahala wajen samun su ba insha Allah. In kuma muna daɗa godiya dai gare ku.